Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Inuwar Rufaida, kashi na 51. Ɓangaren Rufaida kuwa bacci ta rinƙa shara, musamman ma da ta ji ta a cikin sanyi da ƙamshi. Ƙarfe 9:30 na safe Anti Farisa ta yi wani a gaban wani haɗaɗɗen gida. Ginin zamani ne mai kyau gaba ɗayan shi, komi na gidan ash da light brown kala ne. Ga yalwataccen furanni masu ɗauke da bishiyoyin umbrella da palm trees, gaba ɗaya dai komai abin ban sha'awa. Mai gadinsu da ake cewa ya Liman da gudu ya zo ya buɗe musu gate, ta shigo ciki ta yi fakin motar ta a inuwa. Bata sauko ba sai da ya kulle gate ɗin gidan gaba ɗaya. "Barka da dawowa, Hajiya," Anti Farisa ta ce. "Yawwa Malam Liman, please bayan likita na da zai shigo yanzu kada ka bari wani ya shigo. Duk wanda ya zo ka ce mai bana nan. Wannan umarni na ne." Malam Liman ya ce, "To an gama, Hajiya." Yana barin wajen ta buɗe ƙofar motar ganin har yanzu Rufaida bacci take. Gaba ɗaya sai sauke ajiyar zuciya take. A daddafe ta tallafo ta jikinta tana ɗan shafa fuskarta a hankali har ta ɗan farka, sai dai kallo ɗaya za ka mata ka san ba a cikin hayyacinta take sosai ba. Cikin wannan yanayin ta sauko ƙasa, Anti Farisa ta tarbo ta a jikinta suka wuce can cikin gidan tare. Ba ta aje ta ko'ina ba sai ɗakinta da ke can saman bene, banda kalle-kalle babu abin da Rufaida take yi. A cikin nutsuwa ta shimfiɗe ta akan wani makeken Italian bed wanda ya gaji da haɗuwa. An ƙawata shi da kwalliyar jan zanin gado, zama ta yi a bakin gadon tana kallon fuskarta da ya fayau. A hankali ta furta mata kalmar sannu, sai sannan hawayen da suka ƙara gangarowa ta gyaɗa ma anti kai. Tausayi sosai take bata, shi yasa bata jin a ranta ya dace ta takura ta tun a yanzu ta yi wani magana, don gani take kamar ita ma za ta iya ɓarkewa da kukan tausayi a gaban yarinyar. Alhalin alkawari suka yi da mijinta na cewa ba za su bari Rufaida ta ji a ranta ita abar tausayi ba ce a wajensu. Jiya cikin dare suka yanke wannan hukuncin tsakaninsu su uku, ita da mijinta da Hajiya Mama. A cewar Hajiya Mama, tunda an ce musu ya malam baya gari, kawai Farisatu ta je ta ɗauko mata Rufaida ta riƙe ta a wajenta na ɗan wani lokaci kafin su je Abuja da ya Shek su dawo. Alƙawari suka yi da cewar babu wanda zai ji hakan a tsakaninsu har sai an sasanta komai. Mijin Anti Farisa ne ya ƙara ƙarfafa ma Hajiya Mama gwiwa a kan hakan. A ganinsa ana ta jan lokaci ne wajen neman sulhu, kar kuma a zo a yi da na sanin hukuncin da aka yanke a kan ita yarinyar, don har yau babu wanda zai ce ya san asalin me take ji a zuciyarta na damuwa. Anti Farisa tana zaune a wajen tana ta tunanin yadda za su taimaka Rufaida har likitan ta ya zo. Sunan shi Dr. Kabiru Matur, special psychologist ne da ya yi karatunsa a ƙasar Indiya. Ya bala'in ƙwarewa a ɓangaren harkar psychology da kuma human neurotherapy. Yana ji da kowane irin yanayi na cuta da ya shafi hakan, akan yi aiki da shi har a asibitin dabbobi da na mahaukata. Bayan haka yana aiki da security gaba ɗaya na jami'an tsaro, sukan ɗauke shi in ana neman wani taimako akan gane yanayin mutum, musamman in shi murɗaɗɗe ne ko kuma psycho ne. Nan da nan ya hau duba yanayin Rufaida, ya mata wasu allurai masu zafi wanda a take suka kashe mata jiki ta wani sabon bacci. Nan ma ya ja jininta a sirinji ya musu sallama da cewa sai can dare zai kawo zai ƙara dawowa ya duba ta. Wajen ƙarfe 2 na yamma Rufaida ta farka. Zama ta yi ta dukunkune kanta cikin cinyoyinta, ƙafafunta na rawa-rawa, ga wani irin zufa da ke keto mata ta ko'ina sabida azabar ciwon cikin da ke murɗa ta. Tun tana zaune har sai da ta kai kwance a wajen tana juye-juye.
Tsawon lokacin da ta ɗauka a haka ya sa ta jin kamar an yashe mata hanjin cikinta ne. Tuni ta soma hasashen hala ba ciwon ba ne kaɗai, har da yunwa, don rabonta da abincin kirki tun jiya da daddare. Tashi ta yi zaune a hankali tana waige-waige ganin babu motsin kowa, gashi ba ta son shiru ya yi yawa ba waje. Hakan yakan tuna mata wasu mugayen abubuwan da ta riga ta binne a ƙasan zuciyarta. A hankali ta koma ta kwanta ta rufe idanunta gam, zuciyarta na ƙoƙarin karanto addu'a. Cikin ikon Allah kuwa sai ga wani baccin mai mugun daɗi ya kwashe ta. Da alamar haka na da nasaba ne da wahalar da take sha na rashin samun cikakkiyar natsuwa ta zuciya. Fannin Aina'u kuwa ba sa ga maciji da Mufrad, don har wani tsanarsa ma take ji a ranta yanzu. Ganin tun ranar bai bi ta kanta ba yake ƙara hasalata. Sosai idanunta suka rufe wajen son ta ajiye duk wani ɗigon son da yake mata da dabaibayi a ranta don ta hukunta shi. Duk diramar da ake yi a gidan baya kulawa. Yau ma da ya kammala aikin da yake yi ya sauko ya ci abinci, bai wani ci da yawa ba. Ya tashi ya shiga toilet don da yake yi ƙasa ya yi alwala ya wuce masallaci. A nan ya kai har ƙarfe 4:30 yana tashi a wajen ya dawo gida, ya haura sama ya ci gaba da ayyukan shi, bai nemi kowa ba sai kuma sallah da yake tada shi. Haka yake rayuwar shi har dare. Bayan ƙarfe 2 normally yake buɗe idanuwansa ya kwanta bacci. Washegari 6 za ka neme shi ka rasa a gidan, sai kuma idan ya dawo. Ba Aina'u ba ta Imad bai wani gane kansa kwana biyun nan ba. Ga fitinar Zaga da take mugun maƙale masa a wuya, a yanzu sam ba ta barin shi ya sha iska, a kullum tana nannaƙe da shi kamar wata jela. Fannin Malak kuwa, tunda mahaifiyarta ta nuna rashin gamsuwarta da zuwa Kano, sai jikinta ya sanyi, ta soma cire abin a ranta kawai. Yawan waya da suke yi da Imad ma tuni ta ɗan tsakaita, duk da ma har yau ta kasa iya furta masa asalin dalilinta. Hajiya Mama da ke shirin biyo ya Sheikh Abuja wannan karon, wani zazzafan zazzaɓi ne ya hana ta, ƙarshen ta shi kaɗai ɗin ya taho ya zo har ya tarar da gidan babu daɗi, don sosai suka yi fushi da shi, kusan kwana ya yi yana lallamin su yana musu bayani. A hakan ba san da suke masa ne kawai ya saka suke ɗan sassautowa suka yi haƙuri, amma ba wai har ransu suka yafe mishi ba. Tun zuwansa suke ƙayyado masa nasu dokokin da ya saɓa da na Hajiya Mama, wanda aƙalla ya san ba zai taɓa yiwuwa ya ɗauki nasu ba, sabida uwarsa ta wuce abin wasa. Kawai amsa musu yake yi, amma a gefe tuni ya umarci matarsa akan ta soma nazarce-nazarce da shirye-shiryen dawowa da yaransa gabansu kawai. Haka suke ta abubuwan ɓoye ba tare da sanin kowa a gidan ba. Imad gaba ɗaya ya ɗaukewa ya Sheikh hankali, kusan duk fitarsu tare suke yi akan maganar komawa kan aikinsa. Bayan kwana 2, kamar ƙiftawar ido da bismillah rayuwa ya fara sauyawa Rufaida, kulawa na musamman ake bata ta kowane ɓangare. Dakto shi ma yana bala'in taimakawa wajen hira da ita a koda yaushe don rage mata raɗaɗi. A hankali yana yi yana jin ra'ayoyinta, tana kuma fitar da abubuwa da yawa wanda suka toshe mata tunani da jin daɗi. Ga wasu allurai da ake mata a jijiya, suna da mugun zafi amma cikin ƙanƙanin lokaci ta soma ji kamar ƙwato mata ƙwaƙwalwarta ake yi daga halin da ta shiga na tsananin damuwa. Sosai ta soma fahimtar kanta, ta soma jin sauƙi sosai a zuciyarta sabida samun nutsatsen bacci da kwanciyar hankali, ba wanda yake takura mata ko ya zage ta, babu kaɗaici ko lokacin tunani. Yaran Anty Farisa ma kaɗai ba sa barin ta da kalar surutunsu, ko da yaushe suna tare da ita. Safe, rana, dare suna saka ta dariya da magana, don dole kuma sama daktan cewa ya a bashi sati guda da ita zai iya bakin ƙoƙarinsa wajen rage mata tunani da damuwa, sauran kuma su sai su ɗora daga nan. Da haka Anty Farisa da mijinta suka hau shirya abubuwan da za su na ɗora ta a kai.
Kamar ƙara riƙe addini, karatu, girki, kallo da wasa da yara, da duk wani abin da zai soya mata yanayinta zuwa normal mutum kamar kowa. Burinsu bai fi su ga Rufaida ta dawo cikin hayyacinta a kan lokaci ba. Sun yarda da cewa idan aka riƙe ta da mutunci za ta zama babba a nan gaba. Don sosai Hajiya Mama take so ta cika mata burinta na yin zurfin karatu, har yau ko kaɗan ba ta karaya da rayuwar Rufaida ba. A taƙaice dai zaman Rufaida a gidan Anty Farisa kusan wani babban ci gaba ne a rayuwarta. A nan ne ta samu sukuniyar take iya kawo tunanin waɗanda suka soma taka muhimmiyar rawa a rayuwarta, musamman lokacin da take matuƙar buƙatar taimako. Hakan ya jefa ta cikin tuno da fuskar Imad, ko ma ina yake oho, but wani abu can ƙasan zuciyarta yana gaya mata cewa duk inda yake zai ci gaba da kasancewa mutum na musamman a rayuwarta. Tabbas nan gaba za ta so ta ƙara ganin shi da idanunta, ko ba don komai ba gayan yana ɗaya daga cikin mutanen da har abada ba za ta taɓa iya manta da su a duniyarta ba. Ranar Alhamis da safe, ƙarfe 10:30 aka danna doorbell, mai aiki ta taho ta buɗe ƙofar. Imad ne ya shigo sanye da wata half jumper, yadin white colour ne ya ɗan mugun amsar dirin jikin shi. Hannun shi da ke ƙyalli ya sha agogo mai kyau, ɗaya hannunsa sakaye da awarwaron maza. Abubuwan dai gaba ɗaya da shigar sun mai kyau. Turaren shi ne mai kyau sai bin shi yake da sanyin ƙamshi. Cikin salon takun shi mai tafe da aji da natsuwa ya nemi waje ya zauna cikin ƙayataccen falon. Inda bai yi wani minti 5 ba ma sai gashi ya sauko. Miƙewa tsaye bai ma bar shi ya ƙaraso ba ya ce, "Good morning, doctor." Dr. Mera da yake kan kallon shi tun daga can nesa ya saki wani murmushi ba tare da ya saki fuskarsa sosai ba, har gaban Imad ɗin ya ƙaraso ya ajiye wani fayil a kan tebul, fuskarsa ɗan ɗaure. Gyara tsayuwarsa ya tukun kafin ya ce, "Imad, menene amfanin haka? Wai na fara wasa da kai ne?" Wani shiru Imad ya dan bai san me zai soma cewa ba, baya son hakan. Duk shirin Malak ce yake tunzura shi. Dakto ya ce, "Da kai nake. Kai kurma ne?" Numfashinsa ya ja har can sama sannan ya ɗago idanunsa suka yi muci-muci. Ƙasan wuyan shi ya ce, "Dakto, don Allah ka yi haƙuri. Na san na maka shishshigi, amma dai kawai ina son in kasance da Malak ne a matsayin ƙaramar ƙanwata, shi kenan." Dokta ya ce, "Kar ka yi min haka, saboda ban sa ka kai min wannan ba. Wannan aiki na ne. Bayan haka in kai wasa da ni har kai ma ba za ka je Kanon ba." Dahar ya yi shiru sai kuma ya ɗago kansa da alamun zai yi wata magana. Cikin dakatarwa Dokta ya ce, "Ban yarda da tsarin nan naka ba, kuma a yadda ka fara komai kai kaɗai haka za ka warware shi." Masifa ya yi mishi, "Ni na taɓa ce maka ka yi wa Malak registration ne? Bayan haka ma ta yaya ma za a ɗauke ta a makaranta ba tare da ta je ta yi screening ba? Ni fa ba na son haka, ita ma ai za ta gamu da ni. Na tabbata kun san wannan abin da kuke yi." A hankali Imad ya ce, "A'a, ba ta sani ba." Dr. Please, ya faɗa a marairaice sosai. Dr. Mehra ya ƙure shi da idanu, iska ya furzar ta bakin shi, ya ɗan shafe gashin kansa ya ce, "Ok, zan gaya ma gaskiya. Ni na fara kawowa Malak tayin zuwa Kano yin karatu. But a gani na hakan zai fi mata sauƙi tun da can ma gida ne. Bayan haka sai na ga ta sauya ra'ayinta, wai ta fasa zuwa karatun, wai za ta yi a nan ɗin kawai. Na san kuma Malak ba ta taɓa fasawa akan abin da ta yi niyya. Sai da fa na takura ta sosai amma na gane cewa ashe ma ku ne dai ba ku ba ta support ba. Ina mamakin hakan. Shi ne kawai da na samu dama jiya sai na nema mata makarantar kawai." Da sauri doctor ya ce, "Da izinin wa?" Nan ma shafa kansa a hankali ya ce, "Babu, kai haƙuri sir." Kallon shi Dr. Mera ya har cikin ƙwayar ido ya je take ya susutar da fuska ya hau bayani.
Dakto, Malak fa kamar ƙanwa take a wajena, ina so in cika mata mafarkinta, in na mutu wata rana ai ba za ta ce ban mata ƙoƙari akan abin da take so ba, to ni me yasa za a ce ban da iko a kanta bayan ka san komai? Ni ban yi haka da wata manufa ba, don Allah ka bani damar kulawa da rayuwar Malak kamar na 'yar ƙanwata da bani da shi. Hararar shi Dr. Mere cikin jan shauƙin da ya magana da shi, wanda babu alamar wasa a ciki sai tilin shagwaba. A hankali ya ce, to ban amince ba. Imad ya shiru, shi ma shirin ya sai can ya ce, ka nemi waje ka zauna to, sai na yi tunani na yanke shawara. Bai yi masa musu bai nemi waje ya zauna yana bin sa da ido har ya haura sama ya koma daga ciki. Jim kaɗan sai gashi ya dawo da Anti Mira da Malak ɗin su dukansu a tare. Ita bata ma san da cewa Malak ta yanke hukuncin haƙura da karatunta a Kano ba, sabida ita ba. Ko da Dr. Mera ya mata bayani sosai ta ji daɗi a ranta, kuma ta sha mamakin da ya gaya mata cewa Imad ya ɗauke musu nauyin komai da komai na karatun Malak daga nan har ƙarewar ta university, duk yana rubuta a cikin fayil ɗin. Haka suka sako suka ƙara sako su a gaba suna tsiye su da tambayoyi. A nan ma Malak ta ƙara tabbatar musu da cewa ita mai hankali ce, jin ta ce ra'ayi da farin cikin iyayenta na gaba da komai. Murmushi doctor ya yi, wato ‘yar nan tana son babanta irin sosai ko? Murmushi ta yi kafin ta ce, yes daddy, sosai sosai take matuƙar son dadinta. Ya ce, to shi kenan, gaya min dalilai guda 10 me yasa kike so ki karanta wannan course ɗin, wato information technology. Yadda suke maganar gaba ɗaya cikin ƙwarewa sai da suka bai wasu Imad dariya sosai, ƙarshe haka suka ƙyale ta. Doctor ya bar sa a nan ya wuce sama yana dariya, shi ma yana cewa kansa na kasa yarda, don shi kansa bai taɓa tsammanin ‘yarsa tana da nutsuwa har haka ba. Yau safiya Asabar gidan ya ɗau wani irin shiru sakamakon 'yan ziyarce-ziyarce na sada zumunci da Hajiya Adada take jagorantar su. Su je, wanda already ta mai da shi tamkar wani sabon al'ada a gidan. Kowane ran Asabar ɗin ƙarshen wata haka kowa zai shirya. Yau matan ƙarfe 9:30 na safe duka suka fito. Kowaccensu ta sha kyau cikin diresin na mutunci, kalar su makwarar ɗaukar hankali. Kominsu na alfarma ne, kama daga manyan kaya da mayafai na zamani da lafayoyi. Wuya da hannunsu ya ci ubansu 'yan tsadaddun gwal ne na kece raini. Kaf cikin gidan Hajiya Gwaggo ce kawai ba ta da yawan zuwa ko'ina. Akan bar ta ne a ɗaki saboda jikin tsufa da kuma tana yawan rama baccin da ke mata yawo a kai kusan kullum. Ciwo da tsufar jikinta sam baya barin ta tana samun cikakken nutsuwa bare baccin dare. A yau Zara kamar za ta mutu haka take ji don murna, don yau ne kawai Aina'u ta yadda ta jawo ta cikinsu har aka tafi tare da ita. Wani irin haɗe kansu suka yi da ‘yar uwarta a kwana biyun nan ba mai jin kansu. Yau rawar kai wajen Zara wane yaro, tunda Aina'u ta saka ta ta shirya bakinta ya kasa rufuwa yadda ka san ita ce ma Hajiya Jasmine ɗin, haka ta rinƙa azarbaɓi tana shishigewa duk inda aka je gaisuwa. Gidan sarki, gidan gwamna, gidan manyan masu kuɗin garin Abuja duk an je da su tamkar wata zararriya. Haka Zara ta dinga musu murmushi, wani bin ma ba ta iya ɓoye zaƙewarta da ƙauyancinta, duk inda aka je sai ta san yadda za a yi a san da ita. Manyan abokansu na arziki da 'yan uwa da danginsu na alfarma kowa yakan ji daɗin zuwansu don ba ƙaramin ƙarfafa zumunci hakan yake jawowa ba. Haka za a cika su da goma na arziki wanda su ma suke kaiwa. A lalace dai Zara sai da ta damƙe 500,000 a hannunta na zallar kyautar da ta samu. Bayan sun kammala da ziyara suka wuce supermarket, irin window shopping ɗin nan. Duk wani abin da suke da buƙata na rayuwarsu da na gidan. Ba Gaba ɗaya sai da suka tsinta. Aina'u ce kawai bata wani tsinci kayan kirki ba da ke ma yanzu kusan komi da za ta saka a jikinta har ya iya burge Mufrad ma haushi yake bata gaba ɗaya. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.